Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Jita-jita da kuma bita da ƙulli da ake so a gano cewa Dauda Kahutu Rarara shin ya dawo Kano ko kuma bai dawo ba. Lalle babu shakka mun samu labarin cewa Dauda Kahutu Rarara bai samu dawowa Kano ba, amma dai yaransa waɗanda suke tare da shi sun dawo Kano. To menene makasudin dawowarsu wannan Kano bayan da cewa shi kuma Rarara ɗin yana can ɓangare na daban? Shin sun bashi ne ko kuma menene yake faruwa? Don sanin hakan da kuma menene makasudin hakan, sai ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen kawo muku labaran ba tare da gazawa ba. Dama mutane kuwa suna ta tambayoyi da bita da ƙulla akan cewa Dauda Kahutu Rarara ya tafi da su Abale Dadi Shikima da kuma su Abubakar Bashir Mai Shadda da sauran waɗanda suke 'yan masana'antar ta industry, wato 'yan masana'antar dai ta Kannywood. To shine ake ganin cewa yanzu haka da ya ɗauke su yi wannan tafiya da su, shin su ba za su dawo jihar ta Kano ba ne ko kuma menene? Shi ma Dauda Kahutu Rararan ba zai dawo jihar ta Kano ba ko kuma me yake faruwa? Sai kuma muka jiyo jita-jita cewa ai ba komai ne yasa ya bar jihar Kano ba in ɓacin wani shiftin ɗin waƙarsa da yake yi ta Ahmad Bola Tinubu, ɗan takarar kujerar shugabancin ƙasa na jam'iyyar APC ta shekarar 2023. Abin da yasa ya bar wannan jiha kenan ta Kano ba wai don wani abu ba, amma dai mutane sun fi raɗe raɗin cewa akan rigimar su ne da Ganduje shine dalilin da yasa har yanzu bai dawo jihar ta Kano ba. Tun kafin ya san Ganduje zai ɗau wani mataki yasa ya bar jihar ta Kano. Amma babu shakka Dauda Kahutu Rarara yana iya shiftin ɗin a nan wannan jiha ta Kano, amma kuma sai aka hango ya bar wannan jiha ta Kano da shiftin ɗin nasa. Sai dai kuma mutane kamar waɗanda suke bibiyar Dauda Kahutu Rarara da kuma waɗanda suke bibiyar Dr. Abdullahi Umar Ganduje sun manta da cewa idan dai shiftin ya kama ko a ina za a je a yi shi, to fa babu shakka za a je a yi, duba da cewa location ake nema. To irin wannan bayani da waɗansu suke yi, waɗanda suke ƙoƙarin kare Rarara da kuma ganin cewa ba wai dan gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bar jihar ta Kano ba, waɗansu kuma da aka faɗi hakan sai suke cewa to ai duk location ɗin da ake nema za a iya samun shi a jihar ta Kano, duba da cewa ita uwa ce ma ba da mama, haka zalika kuma tumbin giwa ce, yaro ko da me ka zo an fika. Irin wannan kirari suke wata jihar ta Kano a dangane da wannan lamari na ganin cewa Dauda Kahutu Rarara ya bar jihar ta Kano ya tafi wata jihar domin ɗaukar shiftin ɗin na waƙa, ba wai don Ganduje ya bar jihar ta Kano ba. Yanayin yadda ake kare Dauda Kahutu Rarara ɗin kenan. So amma dai waɗanda dai ba su yadda ba, waɗanda suke yan ɓangaren Ganduje da kuma wajen ganin cewa Ganduje ya kama Rarara ɗin saboda irin maganar da ya faɗa akan shi gwamnan jihar Kano ɗin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, to babu shakka fa Dr. Abdullahi Umar Ganduje lallai babu shakka maganar ta fusata yi, duba da cewa ya nuna halin ko in kula tsakaninsa da Rarara. Tun lokacin da Rarara ɗin ya ɗau tallan shi a ban sharaɗa, tun kafin ma ya fito da waƙar da ake ganin cewa kamar a ciki ne ya muzanta Gandujen ya kuma ci mutuncin Gandujen, wanda mutane da masu bibiya suka gano hakan, wanda har maganar ta koma Gandujen har ya ji cewa ba lallai ya iya yarda ba, amma dai har yanzu bai nuna ba. Sai dai kuma ana ganin cewa akwai wasu raɗe-raɗi da ake akan cewa Gandujen ya gano cewa lallai babu shakka Dauda Kahutu Rarara ya yi gida ne ba akan ka'ida ba. To duk irin waɗannan rigingimu dai da ake ganin suna shiga tsakanin Dauda Kahutu Rarara da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shine ake ganin cewa kamar Rararan ba zai dawo Kano ba, ta yiwu dai yaran su dawo. To kuma sai gashi yaran nasa sun dawo, shi ko bai dawo jihar ta Kano ba. To muna ganin cewa sai Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sauka daga mulki ne shi kanshi Dauda Kahutu Rararan zai dawo jihar ta Kano ko kuma me yake faruwa? To idan kuma aka ce APC ce ta ci gaba da tafiya fa a jihar ta Kano, ya Dauda Kahutu Rarara zai kenan? Menene makomarsa a jihar ta Kano? Lalle babu shakka akwai lauje cikin naɗi, duba da cewa jihar ta Kano ita ce ta mai komai, ita ce kuma yake alfahari da ita, kuma ita ce a bar takamarsa. Lalle to lalle ya kamata a duba wannan lamari. Hatta waɗanda suke makarabansa na kusa da shi, wato kamar su Abubakar Bashir Mai Shadda da su Dadi Shikima ɗin da sauran manya-manyan jaruman masana'antar Kano ɗin da sauran mawaƙa kamar su Nura M Inuwa, su Umar M Sharif, waɗanda suke cikin tafiyar tashi ta tatin tatin tun a baya lokacin da aka sa wannan ƙungiya ta tatin tatin har kawo yanzu ba su taɓa rabuwa da shi ba. To sai dai wannan lokaci ko mun gansu sun dawo Kano bayan an gama shiftin ɗin waƙan ne suka dawo Kano, ko kuma me yake faruwa? Lalle akwai wani abu da ya kamata a yi tambaya a dangane da wannan lamari da yake faruwa. Muna jin ra'ayoyinku ta wannan tasha ta mai inganci kuma ma don gano gaskiya. Shin Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai bar Dauda Kahutu Rarara ya dawo Kano?
Ko kuma shine ya hana Dauda Kahutu Rarara ya dawo Kano, ko ma dai ba shi ba ne, menene ya hana Dauda Kahutu Rarara dawowarsa Kano? Sai ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Jakadiyar Arewa TV ta ku ci masu sauraro.